أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم. Mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaban Sauti Sakina Holistic Healing, cibiyar da suka shahara wajen duba mutane da ba su shawarwari akan abin da ya shafi harkar lafiya, gami da ba su maganin da ya dace, da horar da mara masu harkar lafiya inda za su samu ƙwarewa a wajen mu'amala da marasa lafiya. To, alhamdulillahi, a wannan bidiyo ina son bayani wannan na'ura ne da muke amfani da ita domin diagnosis, wato gano cutar da yake damun mara lafiya. Alhamdulillahi, ana amfani da wannan kamar headphone ɗin ne, sai mutum ya sa a kunninsa, ita kuma tana amfani da brain cells. Sunan na'uran 8DNLS. Alhamdulillahi, musamman cututtukan da aka daɗe ana magani ba a san abin da yake damun mutum ba, ko ba a samu waraka ba, tana dubawa har cikin hanjin mutum ta ga mene ke damun shi a hanjin shi, a ciki, a ƙashi, a jijiyoyi, ciwon baya ne, ciwon kai. Muna amfani da ita wajen gano cututtuka daban-daban daban-daban. Alhamdulillahi, cututtukan da muke ganowa da ita, mu ba da magani, cikin hikimar Allah sai a sami waraka. To, alhamdulillahi, ba mu tsaya a nan kaɗai ba. Idan mun gano cutan, za mu ba mutum shawarwari akan abincin da ya kamata ya ci da wanda bai kamata ya ci ba. Sannan kuma za mu hana shi ɗabi'u da suke iya haifar masa da matsala. Misali, idan muka duba mutum muka ga yana da matsala a ƙodansa, za mu ba shi magani, sannan sai mu ba shi shawaran ababen da ya kamata a ce ya kiyaye. To, saboda haka wannan na'ura na'ura ce wanda yake tana duba har ƙwayoyin cells, ƙwayoyin halitta kenan, ta duba jini ta ga irin cututtukan da yake cikin jini, ta duba ƙashi ta ga irin cututtukan da yake cikin ƙashi, ta duba jijiyoyi ta ga cututtukan da suke cikin jijiyoyi. Idan ma mutum yana da hawan jini, muna sa shi za mu gane cewa jinin shi yana hawa ko yana sauka. Wani lokaci za ta nuna ma mutum yana hawa, hawan jinin nashi yana hawa ko yana sauka. Wannan yana faruwa ne a sakamakon yawan amfani da magunguna da ake amfani da su na maganin abin da ya shafi hawan jini. Sannan kuma har ila yau, idan mutum ma sigan shi ta hau, ta so ta yawa, ko da diabetes bai gane shi ba, bai kama shi ba, tana nuna mana, sai mu ba mutum shawara. Idan hanta ne, tana nuna mana. Idan toxins, wato guba ne yayi yawa da ake ce abinci yayi yawa. Idan hepatitis ne, tana nuna mana. Idan kuma wasu cututtuka ne da suke da alaƙa da zuciya, ai da hanta ɗin, duk tana mana bayani. Zuciya ko idan muka shiga, za mu ga abin da yake haifar mata da matsala da irin cutan da yake damun zuciya. Idan muka shiga baya, takan mana bayani akan cewa ko da wani irin ciwo ne yake damun bayan da ya sabbaba ciwo mai tsanani. Misali, mu ɗauki ciwon raunin ƙashi, ko mu ɗauki ciwo na sciatica ko wani abu makamantan haka. To, alhamdulillahi, mun samu natija, don a halin yanzu mun gwada mutane aƙalla 500 da wannan na'ura, ko in ce 400 zuwa 500, mu bashi haka. To kuma alhamdulillah, mafi yawancin mutanen da muka gwada, da muka ba su, musamman wanda suka karɓi magani, an samu dace, don sanin cuta rabin magani. To, wannan ita ne babban hanya da muke bi wajen wato gano laruran mara lafiya, tare da cewa ko da ba mu yi amfani da na'ura ba, saboda yau da gobe da kamar da ake cewa experience the best teacher, muna iya gane abin da yake damun mutum. Kenan wanda bai kusa ba zai iya zuwa ofishinmu ba ko inda za mu gudanar da gwaji, zai iya kiran mu a waya, mu tambaye shi, mu ji ababen da yake damunsa, sai mu ba shi shawara. In ma magani ne ya kamata a ba shi, to in Allah da ba ma ƙasa a gwiwa wajen yin haka ɗin da izinin Allah. To, alhamdulillahi, ba wannan na'urar ne kaɗai muke amfani da shi ba wajen duba marasa lafiya ko treatment, bi ana yin magani. Wannan na'urar da kuke gani, idan aka kunna shi, muna amfani da shi ne a wajen acupoint. Akwai a jikin mutum, akwai acupoints da ake iya amfani da su wajen wato duba marasa, wajen yin magani. Idan mutum yana fama da matsanancin Ciwon kai ko hawan jini, muna amfani da wannan na'urar. Akwai points ɗin da za mu tattaɓa su, mai acupressure ko massage. In Allah da nan da nan ciwon kai, hawan jini yake sauka. Duk wani ciwo ma da yake haifar da raɗaɗi. Muka in fact dai muna amfani da wannan na'urar mu maganin cututtuka aƙalla guda 300 da izinin Allah. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ba mu ƙasa a gwiwa ba, saboda masu fama da matsanancin ciwon kai ko matsanancin ciwon baya haka, matsanancin ciwon baya ko kuma ciwon tsoka na muscles kenan, misali muscles spasm, muna amfani da wannan na'ura don mutum ya samu relief insha Allah. Sannan kuma ga wannan abu ne wanda muke yin hijama, ko in ce ƙaho. Wato abun dai masha Allah, muna ma Allah godiya. Sannan kamar yadda na bayani a baya, muna ba mutane shawara akan healthy lifestyle, hanyar wato samun waraka ta hanyar gudanar da rayuwa da ta dace da lafiya, sannan da irin ababen da mutum ya kamata ya ci, musamman irin laruran da yake fama da ita. Muna fata Allah ya mana jagora. Domin neman ƙarin bayani za a iya neman mu a wannan waya 08034599766, 08034599766, ta hanyar kira kai tsaye ko message, SMS message kenan, ko kuma ta hanyar chatting a WhatsApp. Allah sa muna ya sa'a. Assalamu alaikum.